Nan. Numbers game is calculation amount of activity you need to do. Activity da kake so kai a business ɗinka don kai growing. Shine numbers game. Bi ma'ana, number nawa ya kamata kai kaza, number nawa ya kamata kai kaza. So calculation ne ya kamata ka yi da like da ya kamata ya baka number da kake so, shi ne so magana da numbers game. That means a komai za ka yi akwai ka'idar number da ake so ka yi shi. A business mu, idan za ka yi booking, akwai number da ake so ka yi booking. Idan za ka yi komai za ka yi, akwai number da ake so ka yi shi. Bi ma'ana, yana yin kaɗan. Akwai abin da za ka yi su yi kaɗan. That means ba ka kai number da ake so ka yi shi ba. So har wannan kuskure ne. So amma me ya za a yi zama cewa mun cika ka'idar number da ake so mu muna yin shi? So abin da za mu yi kai kenan insha Allah. So ma bara mu ji garan garan saboda mu fara abin da ya kamata mu fara wannan kenan. So number one, aka ce mana kamar sani cewa men lie, maza ma suna yin ƙarya, women lie, mata suna yin ƙarya, things lie, abubuwa da yawa suna yin ƙarya, but numbers don't lie. Numbers ba sa ƙarya. Men lie, women lie, but numbers don't lie. If you follow the numbers, you get what you want to get. If you abandon the number, then you fail in getting what you want to get. If you follow the numbers, you get what you want. If you don't follow the numbers, you will not get what you want to get. So, ka sani cewa you can make up in numbers what you don't have in skills. Hanya ɗaya da idan baka da ƙwarewa amma za ka samu nasara shine ka use numbers. Me nake nufi da hakan? Shine idan akwai mutumin da idan kana ce mutum ne za ka yi booking, to kaga me? Kaga ba kai ba daidai ba. Ƙwarewa akan shi, to sai kai da yawa. Duk abin da ka san cewa baka da ƙwarewa akan sa, to ka yi shi da yawa. Idan in na karanta shafi ɗaya na Qur'ani, in na karanta sau biyu sai kawai na haddace shi, to that means ina da wani skills ko wata baiwa na daban. Kai kuma tun da ka san cewa in karanta sau ɗaya bai zauna ba, to karanta sau 10. That means idan na karanta peji uku so ɗaya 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 na iya, to za ka iya fi na sai ka karanta peji 20 so goma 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 goma. That means sai ka fi ni yin numbers ɗin. Idan na yi sau ɗaya, kai sai kai sau 10. That means abin da ka san cewa ba ka da shi a skill, to ka same shi a number. That means idan wannan mutumin kwarewarsa ta kai ga yana yi sau ɗaya zai daidai, to kai sai kai sau 10. Idan harbi ne, wannan mutumin idan ya harba sau ɗaya zai harba abin da yake zai harba abin da ya saita, to kai kuma harba sau ɗaya bai harba ba, to kai harba sau 10. A cikin na 10 za a samu wanda zai samu daidai. So sai aka ce make up in numbers you don't have in skills. Out study, ko da ɓangaren study ne, ka tabbata ka yi sama da wani. Outwork, in a ɓangaren aiki ne, sai ka yi fiye da wancan. Outlast, sai ka yi lasting fiye da wancan, amma using numbers game. You get more sign up. Kana son more sign up? To kawai kai follow numbers game. More sign up, numbers game. Idan kana son more attendance, Okay, can you hear me? Na samu na canja, I just changed the location because that place is not network is not good there. So I just have to change my location because that location is not giving me the network I want. So I'm sorry for that. Sorry, I'm sorry. I'm in a better location. So let me continue. So kamar yadda na faɗa, na ce idan kana son sign up mafi yawa, to sai ka use numbers game. Idan kana son attendance da yawa, abin da zai baka shine numbers game. Ka sani. Idan kana son sell meeting ɗinka increasing, numbers game. It all begins with the calculated bookings. Duk wani abu da na faɗa, sign ups, attendance, sell meeting, yana cikin calculation na kanka. Sai ka yi calculating level na booking ɗinka. Kuma booking ɗinka sai ka bi shi da tsari na numbers game. Duk ina sane zan gangara na kai ku inda nake nufi. So a cikin booking, idan kana son ka samu presentation, ka samu attendance, to sai kai massive booking. That means kai booking numbers ɗin da yawa, kada kai number kaɗan. Kai numbers da yawa, the massive booking, number one. Massive calls for sale meeting. Idan kana so ka samu sale meeting attendance da yawa, sai kai massive calls. That means numbers ɗinka sai sun yawa. Sai ka using number mai yawa. Massive calls for team training. A nan na rubuta T training, it's not T training, it's team training. So sai kai massive calls idan kana so ka samu mai high numbers na mai team training. At the same time, massive calls for QSD. Kana so mutane ka sai attending QSD, to kai massive calls. That means kada kai small number, kai using big number. Kai mai big number. Kai number mai yawa. So this is how it works. You want more sign-ups? Then use your numbers game. You want more attendance? Ka use numbers game ɗinka. Kana son sell meeting attendance? Ka use numbers game. Ta wani hanya? Ta massive booking, massive calls na sell meeting, massive calls na team training, massive calls na QSD. That means idan kana so attend sell meeting ma sai kai kira. To wai me numbers game nan ma? What abin da like me ake nufi da numbers game? Wani zai ce to na karanta numbers game, me yake nufi? Ya abin yake? Wani irin number ne? Me numbobin? How many people? Ya number take? Ga rule ɗin, as simple as this. This is just the numbers game, as simple as ABC. Gashi nan, shine kawai numbers game. Kawai cewa aka yi in this business namu, numbers game ɗin mu cewa yayi, idan kana so, ko in ce idan kai booking mutum guda 10, idan kai booking mutum guda 10, rubuta equals to one attend. That means ka sa ranka cewa mutum ɗaya ne zai attending. Idan kai booking mutum guda 10, ka sa ranka cewa mutum ɗaya ne zai attending. Me nake nufi? Idan kana so mutum ɗaya ya yi attending ɗin presentation ɗinka, so kai booking mutum guda 10. Me nake nufi da booking? Ba call ba. Ka tabbata mutum guda 10 sun ce maka, "Eh, tabbas zan zo." Mutum guda 10 sun baka assurance ɗin za su zo. So idan mutum guda 10 suka baka assurance ɗin za su zo, to ka sa ran mutum guda ɗaya zai zo. Shine numbers game. Shi ake nufi da numbers game. If you can write this down. Shine numbers game. So that's number one. Sai kuma aka ce again, at the same time, idan mutum guda 10 suka yi attending, that means mutum guda ɗaya zai sign up. Shine numbers game. Wannan ba shi muke nufi da numbers game. That means idan kana wannan gurin kuma kana so ka use numbers game kai kasuwancin nan, idan kana so mutum ɗaya ya zo presentation ɗinka, to kai booking mutum guda 10. Ka tabbata mutum guda 10 ka yi booking ɗinsu. Idan ka yi booking mutum guda biyar ba wanda ya zo, kada ka yi blaming kasuwancin. Saboda me? Ba ka yi following numbers game ba. Simple and easy. So a cikin nan, Idan mutum guda 10 suka yi attending presentation ɗinka, to ka sa ranka mutum ɗaya ne a cikin guda 10 zai joining. Idan mutum guda biyu, uku, huɗu, biyar suka joining, ka sa ranka uku, huɗu, biyar ɗin gyara ne, amma mutum ɗaya shine wanda gumin ka ya baka. Idan kai booking mutum guda 10, mutum guda huɗu suka yi attending, to ka sa ragowar guda ukun gyara ne, mutum guda ɗaya shine guminka. Shine numbers game. That is how we follow the numbers. Ka sa ranka cewa idan kana so ka haddace shafi na Qur'ani, to ka tabbata ka karanta shi sau 10. In karanta sau uku ka haddace, to dama ka iya shi a baya kenan. That is how numbers game works. In karanta sau biyu ka haddace, to kai kuma na musamman ne. Amma based on ƙwaƙwalwa ta mutum, kana so ka haddace shafi ɗaya, to karanta shi sau 10. To abin da wannan ke nuna kenan, kana so mutum guda ɗaya ya attending, to kai booking mutum guda 10. That means idan ka zo ka ce, "Boss, na yi booking 10," to that means ka san mutum ɗaya ne zai zo kenan ko? In mutum suka zo, to gyara ne. So this is how the numbers game is, as simple as this kenan. That means idan kai booking mutum guda 20, to mutum ya zo biyu. Are we together? Idan mutum guda 10 suka attending, ɗaya zai sign up. Idan kana son ka samu sign up guda biyu kenan, sai ka yi booking nan 200, sai mutum guda 20 su zo, sai biyu su sign up. But the numbers suna differ idan suna ƙara yawa. Daga sanda kai booking 20, sai ka ga uku, 30, sai ka ga biyar. That means idan kana so mutum guda 10 su attending, idan kai booking 50, mutum guda 10 su attending, because the numbers yana ƙaruwa based on level na booking ɗinka. Idan na yi booking mutum guda 10, ɗaya zai zo. Idan na yi booking 20, uku za su iya zuwa. That means za a samu extra guda ɗaya. 10, 10, ɗaya ɗaya sun zo, mutum guda biyu, one extra zai ƙara zuwa. You will have three. Idan kai booking 30, za ka samu four. That means kana samun extra based on level na booking ɗinka, ƙara yawan shi. That means idan kana son mutum guda 10 su yi attending, yi booking 50. That means bacin ka samu guda biyar na guminka, to kuma kana sa ran cewa akwai biyar gyara extra da zai zo again. That means idan kana so kana ka samu mutum guda 10 attendance, ba sai kai booking 100 ba. Idan kana so ka samu mutum guda 10 a attendance, that means ba sai ka yi booking 100 ba. Idan ka yi booking 50, mutum 50, tunda duk 10 ɗaya zai zo. Idan mutum guda biyar suka zo, to ka sa ranka za ka samu extra gyara na mutum guda biyar based on level na ai ka yi booking da yawa ne. Are we together? Akwai na haka, idan na shiga shago, na ce, "No, atamfa nan nawa ce?" Sai a ce guda ɗaya, atamfa guda ɗaya 1,000 ce. To abin guda ɗaya, sai a ce to kaza. Abin guda biyu, sai a ce to abin guda 100, sai a ce to babu laifi, an rage maka. An rage. A booking ma ana samun wannan. That means idan kai booking 10, ɗaya zai zo, amma idan kai booking 20, saran ka biyu za su zo, but expect za ka iya samun one more bonus. That means the more you are booking, the more your numbers is going up. Attendance ma haka. Idan kawai mutum guda 10 ne a hall ɗin, saran ka ɗaya zai biya. Amma idan kana mutum guda 20, saran ka uku za su iya biya. Dala idan an gane abin da nake faɗa a wannan wurin, a ji a ce mun an gane. Idan an gane, a ce mun an gane. Idan an gane, a ce mun an gane. Idan an gane abin da faɗa yanzu, a ce mun an gane. An gane sa, okay. Who else ya gane? Who else ya gane? Haruna ne kare ce min, is it only one person that's with me here? Today ne kake tare da ni? I believe I have more people here. Malam Kasim an gane? Who else? Let me be sure I'm talking to eight people. Okay, The only person that I know that he cannot type is Mr. AY because he's casting. I have Farida Musa. Farida Musa, you cannot type. What are you waiting for? Allah Musa Muhammad an gane. Lady Peace, you cannot type. Baki gane ba. Other people. If you not gane ba, tell me I'm not gane. If you gane, tell me you gane. Because ta haka muke gane wanda idan sun kunna waya suna ji. Wannan ya kunna waya sama ya toilet, ya shiga toilet, ya bar waya a falo. This is how you know people that are listening to what you are saying every single day. Are they even doing the right thing? Okay, let's move forward. So there is a DMO for full-timers based on numbers game. There's a DMO, akwai system da full-timer ya kamata ya bi don running din numbers game ɗinsa. Now, how is it working? It's simple. As a full-timer, in a month, a wata ɗaya ya kamata kana samun akalla 8 full payments, 8 full payment, 8 sign-ups. How idan zaka yi? It's simple. Then bookings, ka tabbata a wannan watan ka yi booking 800. Ka tabbata a wata ɗaya ka yi booking 800 minimum, 800 booking as a full-timer. Ba zan je wurin part-timer ba tukunna, su ma akwai nasu, but I'm talking about full-timers because ina magana ne kan mai duplication yanzu, yadda za ka ruɓanya business ɗinka. In attendance, idan kai booking 800, ya kamata ya baka 80 attendance. But amma kuma na ce fa akwai gyara. That means wannan 80 ɗin banda gyara, wai ka'idar abin da ya baka kenan. That means idan wannan biran ₦100 ne, sai na je ce to a ban katan ɗaya, kun ga kamata ya ce to na zan samu ragi. To misalin ma ba mu sa kuɗin ragin ba ma, kuɗin ragin saka ba mu lissafi da shi ba ma. So amma a ka'ida kai booking 800 in the month, that means on a daily, idan kai full timer ne, a rana ka tabbata kai booking 35. In dai ka zo office ba kai booking 35 ba, that means you are playing. As a full timer, you are wasting time. Time wasting kawai. And in one month, focus ɗinka shine nothing less than 80 attendance. Idan baka booking 800 in a month as a full-timer, you are wasting your energy, you are wasting your time, you are wasting your resources, and then you are killing your business. And then kana jawo insult da kuma zagi wa kasuwancin, saboda za a ce wa mutane, ai wannan full timer ne, kuma yana business ɗin La Buena Vida, kuma baya samun gobe cika. Ba a san cewa kawai zuwa yake ba, ba abin da yake. Ka yi booking 750, zero, you do nothing. You waste your time. You don't make the money. Baka make 50,000 ba ma, baka make 20,000 ba ma. So we are all guilty. You are a full timer, baka yi booking 800 ba. Minimum 800 in a month. Some people are booking 1,000, 1,500 in a month because every day they are booking 50, 50, 50. Ka lissafa 50 times 30 nawa ne? 50 times 30 nawa ne? Then you see that the numbers are big. I want us to understand that it's time that we should get better. If you are booking 50, 50 every day, in a month, za ka yi booking 1,500. And akwai waɗanda suke yi. I have people that are booking 50, 50, 50 in this business and they're making money, big time money. So as minimum, go for 800. So that in every day, don't go beyond 35 bookings. Now, idan mutum 80 suka yi attending, that means 8 za su yi joining, banda gyara, banda extra. In a month, eight people will join. If eight people join your business in a month as a full-timer, you are making at least maybe 100K. Okay, let me just say 100K, 100K, dubu ɗari. If you think this is difficult, go to the bank. Je ka banki. Mutumin da ake bashi 70,000, Ce masa, "Zo in baka aikin da kawai a rana kawai ka zo kai booking mutum 35 ka koma gida, shine kawai aikinka. Kawai kai booking 35. In ka booking 35 ka koma gida. Gobe idan sun zo kai attend wasu, sai kuma ƙara booking 35, zan dinga baka 100,000." Da yawa sun biyo ka. Plenty people follow you because sun san cewa a can abin da nake yi da ake min 80,000, 50,000 ya fi. Ka je ka nemi mai gadi, albashi 30,000. Wani mutum albashi 30,000, 50, 40, goban da yake ya fi naka. Ya wasting time tun safe rana yana tsaye na kan rana, kana ma inuwa kana jin daɗi. So this is the DMO, ko in ce this is the target for a full-timer to run his business. This is what he need to do. Let's move forward. Let's move forward. So please, are we clear on this? Are we clear on this? Okay, make I move. Now, this is wannan is a bit inda na shiga nan ne ya fi daɗi. This is the sweet part. Dan gyara hulana. This is the best part of this meeting. This is where you understand how to use this numbers game and duplicate. Please listen and focus. Ko kai part-timer ne, ko kai full-timer ne, you need to duplicate people in this business to make passive income. Akwai active income, akwai passive income. Active income, income ɗin da sai na yi aiki zan samu. Passive income, aikin da na riga na gina, ya ginu. That means ko na ina nan ko bana nan zai bar riba. Ko da nan ko ba da nan zai bar riba. So this is how you use your numbers game to build your passive income. Please and please, idan baka listening, please listen. If you are going around, sit down. If you are eating, focus, please and please, and hear me. I want to show you something. Because if you idan baka kalla, ba za ka gane ba. To be frank with you, idan baka kalla ba za ka gane ba. Za mu miss ɗinka. People that are smart, keep calculator in your hand. Journey of a full-timer using numbers game. This is a journey of a full-timer using numbers game. Now, number one, step one, that's your leg A. At least as a full-timer, the minimum you should start with is three accounts that have four legs. And you start working with five legs. But now let me see, assume you have minimum of three accounts, minimum, minimum, minimum. An ce maka five leg, ka ce ba zan yi five leg yanzu ba, five leg ka ce, at least ka fara da three accounts, and three accounts have four legs. Then we'll look for the five leg because it's minimum five legs, but at least three accounts ka fara da shi have four legs. Now let me tell you, step one, leg A. Give it 3 months. First 3 months. And if you're already a leader, this is your full-timer under you. This is your full-time under you. Then that's how we work with him. But now let me talk about the first full-timer. I am a full-timer. Ya haƙuri, ina using turanci sosai. Sa ranka ni full-timer ne. Sai na zo sai na join kasuwancin nan. A step one, a leg ne, kafa leg ne na farko, tunda kowane yana da leg daban-daban. A misali, bara mu gani, Allah sa zan iya rubutu. Sai in ga zan iya gogewa. A misali, let me just give example with this is three accounts. So akwai leg, it have four legs. Don't mind my, just look, don't mind my writing. This is leg A, leg B, leg C, leg D. That means kind of three accounts, kind of one, two, that wahala. Two, and then three.
Aha, please, an gane mene nan gurin? Imagine you have three accounts, one, two, three accounts, and in these three accounts we have leg A, leg B, leg C and leg D. So now, first step one, sa ranka a leg A, sai ka shin ko kai ne full timer ko kuma sai ka saka full timer a gurin. Idan kai part timer ne, sai ka ƙoƙari ka nemi full timer da zaka saka a wannan leg A din. Idan kai ba full timer ne ba, kai ne full timer din, that means a leg A za ka fara activity a leg A a matsayin ka na full timer. Please focus. That means a watan farko, every month, duk wata kana booking 800, kana 800, shine 800 B, shine 800 bookings. 80A means kana da 80 attendance. 8S shine 8 sign-ups. That means a duk watan farko, a duk wata ɗaya kana da 80 bookings, kana yin 80 bookings, 80 attendance, 8 sign-ups. A duk wata, watan farko ka samu 80 bookings, 80 attendance, 8 sign-ups as a full timer. Your first 3 months, first month, second month, third month. Now what will happen? Let me clean this thing. Okay, let me clean this thing and continue with my. So now, what will happen? Ah, this clean is taking time. Wannan gogewa yana ɗaukar lokaci. Ba ma wasu yasa. I go one by one. So please, I beg, just pity me, bear with me. So now, step two ɗinka shine after 3 months, that means first 3 months, month one, month two, month three, wata na farko, wata na biyu da na uku, duk wata yana yin 80 bookings, 80 attendance, 8 sign-ups. 800 bookings, 80 attendance, 8 sign-ups. Then step two, a leg B, kafanka na biyu, sai ka samu full timer ɗinka na biyu. Shi ma da ya zo, that means after 3 months, ka gama building full timer A. To a leg ɗinka na biyu, sai ka zo full timer na biyu. Shi ma sai ka bashi mai plan na 3 months. Ya zo mai aiki da kai na 3 months. 3 months ya yake? Duk wata 800 bookings yake yi. Yana samun 80 attendance, hakan yana bashi 8 sign ups. That means yana bin numbers game na shi yadda ya kamata. Full timer 2. To inda idan full timer 2 attendance and 8 sign ups. To idan ka haɗa, that means a watan ka na huɗu da na biyar da na shida, duk wata a team ɗinka kana da 1,600 bookings. Me yasa? Saboda full timer A har yanzu yana yin nashi mai 800 bookings, 80 attendance, 8 sign-ups. That means full timer ɗinka na biyu a yanzu kuma shi ma ya fara nashi 800 bookings, 80 attendance and 8 sign-ups. That means a team ɗinka yanzu da full timer 1 da full timer 2, idan aka plus da abin da suke a duk wata, that means a duk wata a team ɗinka ana samun 1,600 bookings, 160 attendance da kuma 16 sign-ups. Idan ka yi shi numbers game. Zan faɗi sirrin idan na gama lissafin nan. In na gama lissafin nan, bari faɗi sirrin. Ku ci gaba. Please, if ya idan an gane abin, a ce an gane. Idan an gane, a ce an gane. Idan an gane abin da nake nufi, wannan abin da na yi yanzu, a ce an gane. Ko za mu kai ƙarfe 100 muna nan. Idan an gane lissafin da na yi, a ce mun an gane. Please, quickly, you should be typing this thing quickly. An gane sa Tambulu, well done. Okay. I'm Farida, na gane. Oh, na gane, na gane. This is a good move. Okay, thank you. Musa, na gane. So, see, these people that are not typing na gane, me, I don't understand them. Don't come and vex me today.
Where is Lady Peace? Where is Fatima? Where is I want you guys to be, I'm talking to you. That's why I want you to be responding. So that's why I say hold your phone with you. So now let me move. That's step two. Step three, that is leg C, the other leg. Then because after first 3 months, bayan watan ka 3 months ɗinka na farko ka gama shi, 3 months ɗinka na biyu kana gama, that means ka gama aiki da ko ka fara gina full timer 2, then full timer 3 ka nema a watan, this is your third 3 months. 3 months ɗinka na uku, 3 months ɗinka na farko full timer 1, 3 months ɗinka na biyu full timer 2, 3 months ɗinka na uku shine full timer 3. Ka je leg 3, step 3 kenan. Idan full timer 3 yana yin 888, 800 bookings, 80 attendance da kuma 8 sign-ups, that means yanzu a team ɗinka an fara yin 2400 bookings, 240 attendance and 24 sign-ups every month. That means full timer 1, full timer 2, full timer 3, duk wata suna yin 80 bookings, 80 attendance da kuma 8 sign up. That means yau a team ɗinka kana ana me ana yin 2400 bookings a duk wata, 240 attendance da kuma 24 sign-ups. Leg 4, an tafi leg 4. A leg 4 me zai faru? The same thing. Watan ka na uku yanzu, that means an yi wata uku, wata uku, wata shida kenan, wata uku, wata tara kenan ko wata uku, mun shiga wata uku na huɗu, sabon full timer again. That means duk wata uku kawai ka nemi full timer ɗaya. Idan ka nemi full timer ɗaya, kar ka ba kanka wahala, kawai wata uku farko kada ka fara neman wasu mutanen. Wannan full timer ɗayan mai dangale mai hankali ka kansa, gida shi, ka ce za mu yi aiki na wata uku. A wata uku ga aikin mu nan gurin. Saboda idan ya wata ɗaya farko ya samu 100,000, wata na biyu samu 100,000, wata uku samu 100,000, ba an wuce gurin mana. Me ake, what are we saying? What are we saying? To what I mean is, if you are full timer, is what you do. Idan kai full timer ne, kai ne zaka fara. That means kai ne leg A. That means leg B ɗinka zai zama shine full timer ɗinka na biyu bacin kai. To that means a watan ka na a third leg ɗinka, a ƙafa ka ta huɗu, yanzu a team ɗinka idan shi ma, that means yana yin 800 bookings, 80 attendance da kuma 8 sign ups. That means yau a team ɗinka ana yin 3200 bookings a duk wata. Every month kana da 3200 bookings. Wai fa ba a rana kawai duk mutum a rana ɗaya kawai yana yin booking 35 ne, shikenan. Kana da 330 attendance, kana da 32 sign-ups every month. Duk wata kana samun 32 sign up. Eh, ba ka zama wani collector ba. Amma a yanzu you are making sweet good money, and then you have built four strong full-timers doing extremely well. All of them, the full-timers nan, duk wata suna samun 8 sign-ups, 8 sign-ups, 8 sign-ups, 8 sign-ups. Akwai good news, ban gama da good news din ba. Mu je leg 5. Now the question is leg 5, because leg 5, because in your 6 month already ka san wanda zaka gure a leg 5 ɗinka. That means mun je full timer 5 shine wata na uku, sorry kai, bacin one year, watan uku na biyar, tunda duk wata uku muke basu, wata uku farko, wata uku biyu, wata uku huɗu, wata uku huɗu, yanzu wata uku na biyar shine leg 5, step 5 kenan. Tambaya shine, idan full timer 5 ɗin nan shi ma sai fara yin 888, bi ma'ana 800 bookings, 80 attendance, 8 sign-ups. So nawa zai ba mu kenan? That means yanzu a team ɗinka, tambaya nake mana, a team ɗinka yanzu, in dai an gane za a masa daidai, ina so da Allah da Annabi kowa ya je rubuta. Bana so in ga wani baya typing. I don't want to see people that are not typing. Focus. The question is, in your team, How many bookings kenan zai zama? How many attendance da kuma how many sign-ups? Ina so in ji. How many bookings zai zama? How many attendance? How many sign-ups? Go and calculate the power of 8. Leg 1 times leg 4. And put the numbers now, Malam Musa. Wannan wayo ne. Put the numbers. Put the numbers. Put the numbers. 4,000 bookings, 400 attendance, and 40 sign-ups. Na ga naka, Tambalo. I don't know whether it's true or not true. Let me see. But another person. Another person. Another person. Some people are not focused. They don't know that we are teaching them how to do the business well. How not to quit, how not to give up. The mistake we have made before, we are trying to amend it with full force. If you can see how happy I am, you don't understand abin da na gano. Ah, ba gane ba? Mutum ɗaya ne ba da answer. Waya na ya ci. Ya ci. Thank you, Malam Kasim. That means idan full timer 5 ya zo a leg 5, that means a yau a team ɗinka ana yin 4,000 bookings, 40 attendance, sorry, 400 attendance, and then you are looking at 40 sign-ups every single month, just using 888. But that's not the good news, oh. Now, this is how you build five legs, growing together and building them strong enough. This is how you do it. But the problem is, the only thing that can help you do this, please, if you want to know the secret, idan kana so ka san sirrin da zai baka damar yin abin nan, even though sai ka fara zai rushe, sai ka fara zai rushe. But let me ask you, do you know the secret behind this? All of you. If you want to know the secret, tell me, go and type 1. Even though I will not say it. I want to see people typing 1. I have nine people. At least let me see five people. Let me see five people typing 1. Do you want to know the secret? Do you want the secret? Do you know the secret? 1. Tambalo. 1, Kasim. Only two people. If I don't have five people, I no go see am. Only two people, Tambalo and Kasim. Okay. One, two, three. Three. Three people. Three people. You want me to waste time for three people? Let me move forward. You don't want the secret. Let me just continue my training. If five people type 1, I'll continue. So now, note, if five people type 1, then I will say the secret. You don't want me to do the secret, let me continue. Note, at this point, this is not the secret though. This is just a good news. But it's not the secret. There's a good news and there's a secret. But it's not the... Fatima send 1 to you. I don't want her to send 1 to you. Let her send 1 to me. See, you are not serious. Let me be frank with you. Do you think that this time of this business, after bacin duk abin da na gani a business ɗin, do you think that I am ready for people that are weak and lazy, people that don't want to do what I tell them to do? If as simple as taking your phone and typing 1 and send is difficult, do you think that I am ready to work with you at this level of my state in this business? Haba mana, I have seen enough now. God damn it, I have seen enough. You know. Okay. You're counting for me. Kasim 1, Tambalo 1, Peace 1, Malam Ayuba 1, Musa Mohammed 1. Now, the secret have been said. The secret have been said. To be frank with you, we know the secret. We know the one. Tambalo have said the secret. It's consistency and perseverance. Now, not just consistency, but consistency in the numbers game. Ba wai kawai ka zama consistent ba a business ɗin. A'a. Ka zama consistent a numbers game. Time ya kai da a business ɗin nan, now people are posting 28 KPI, 28 bookings in their KPI in a day, but our mind is accepting it. Time ya zo da in this business, some people are posting 15 KPI a kasuwancin nan, but already mind ɗinmu yana accepting.
Me yasa da muna booking 50, muna booking 40, muna booking 35, oh yeah, 35, 35, 35, 35, 35. Sai suka tana tace post na booking 28, sai ka zama okay, 28 yayi kyau, is good. That means automatically ma mind din mu ya fara accepting cewa idan secretary ɗinka ko teammate ɗinka ta yi booking 28 ma ta yi ƙoƙari. Har za ka dinga jin daɗi. A full timer in a day zai maka booking 20, kuma confidently zai maka posting KPI ɗin ya yi booking 20. Ba already mindset ɗinmu ya riga ma ya haƙuri, ya fara karɓa. Mun yi believing cewa ai shikenan. Thank you, Malam Musa. Ya ce maintaining the numbers. Kai, Allah albarka, Malam Musa. Idan ka fara numbers game, maintain it. Maintain it. Be consistent with your numbers. Don't come in a day. Kada ka zo kai mun booking 30. The numbers is book 40 to 35. Then find a way to do it. If not, if you're not consistent, you cannot build this thing. That's the secret. Be consistent, be consistent, be consistent. Be consistent, Farida. Be consistent, Fatima. Be consistent, Ifoma. Be consistent, Tambalo. Be consistent, Malakasim. Be consistent with your number. If not, you will drop. The secretary is doing 30. Who made 5 then? 28, 25, 15 in a day, 15 booking. And you come and tell me, "Boss, I want to go to mota, want to go to jirgin sama, want to go abinci." How would you get kuɗin abinci? Ko kuma wani yau yayi, gobe zai ba, jibi ya gata ba zai ba. We are killing ourselves. Please and please. Let's move forward. This is the secret. Be consistent with the numbers. Maintain the numbers. Let yama they say maintaining the numbers, ma ya fi daɗi ba, like keep maintain the number. Don't drop. If in ba sama ba kai kasa. Amma yanzu ya riga kasa, wasu mutanen mu yayi kasa, kuma abin shine brain din mu ya fara accepting hakan. So lastly, no, at this point, the good news, this is the good news. At this point, the good news is idan ka kai step 5, maybe ni na kai step 5 yanzu, I'm a full timer, na kai step 5. At this point, full timer number 2, my second full timer, a yanzu ni ina, idan ina step 5, to kar ka manta shi kuma yana step 4. Shi kuma yana bin step 4. That means idan kai yanzu kana fara cewa kana da 4,000 bookings, 400 attendance, to yafi, saboda personally kake da shi, amma ai full timer 2 shi kuma a lokacin yana da 3,200 bookings, 320 attendance, 32 sign-ups. Oh my God. It sweets me, I tell you. Full timer 2, full timer ɗinka na biyu a yanzu ba 800 yake ba, saboda shi ma yanzu yana da full timer na biyu a ƙasar shi. That means full timer 1 yana stage 4. Sannan ka je stage 5, full timer 1 ɗinka shi kuma yana stage 4. Abin ka yake shi ma. Ban gama ba. Full timer 3. Full timer 3 ɗinka da yake a leg 3, da yake a leg C kai, shi kuma yana stage 3. That means full timer 3 yana stage 3. That means a yanzu booking ɗinsa ba 80 bane ba. Booking ɗinsa is 24, 240 and 24 sign-ups. Full timer 4 ɗinka. Full timer 4 ɗinka yana stage 2. That means a sanda kake da 4,000 bookings, 400 attendance and 40 sign-ups, ya fi wannan. Saboda a lokacin full timer A ba 8 samun ke samu ba. Na faɗi number wani sai mamaki. To bari faɗa maka number. That means at this stage, let me calculate now and tell you. At this stage, that means 4,000 bookings plus what? Full timer 2 ɗinka yana a stage 4. That means zai maka plus 2 4 equals to 4 6.
Full timer 3 yana a stage 3, da zai maka 16, zai kara maka 16 booking. Full timer 2 zai kara maka again 800. That means you are having 8,400, sorry, 8,800 bookings. 8,800 bookings. That means you are looking at 880 attendance. That means you are looking at 88 sign-ups at this stage, in stage 5. A team ɗinka, kawai dai personally, guminka, abinda kai aiki yana baka 40 sign-ups in a month. Your gumi, what you build personally. Now, what they build suma is giving them more money. That's the good news. Alan Kasim. That's the good news. That's the good news. So, for time's sake, let me stop here. I just believe that ka shirya ka use the numbers game don duplicate business ɗinka. Shi ne kawai abin da zan faɗa. And this is where I will stop. This is where I will stop. This is where I will stop. Saboda haka, amfanin ilimi shi ne aiki da shi. A word is enough for the wise. Go and implement. Some people are already offline yanzu sun sauka. Those that are online, listen to me. Implement this thing with consistent. This is how idan mutum sabo ya zo, the mistake we make a baya, mutum zai zo 2 years bai gina abin nan ba. Na Allah ka yafe mana. Oh. In one year, in only one year, you have built this thing strong enough. One year, 3 months, shekara ɗaya da shekara ɗaya wata uku. This is what you have built. You are making 40 personal sign up, apart from another 30 something sign up. Apart from 32, you're having 40, 40, 40 active income, and then you still have 32 active income. Sorry, passive income that you have built. So that's for now. So let's stay here and move forward. Let's pray for this. Collective and selfless achievement in the Malam Musa. Collective and selfless. Mun gudu tare, mun tsira tare. Na zama na gina full time kuma na taimaka musu samu business. This is what we do. Let me stop here for time's sake. Allah ya sa mu dace. So da lokacin ya riga ya wuce. It is plenty, it's plenty, it's plenty. Maybe next week za mu ƙara breaking it down, insha Allah, for other things. This thing yesterday ana meeting Basula, this thing is also in my head. Wisdom Allah ne kawai kawo shi, ba ni bane ba, Allah ne kawai ya turo mishi. Ya ce mu faru abin da za ka yi. Next to Allah, na gode maka. Thank you very much, Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi. Let's meet next time. Thank you very much.